Alamomin ciki kafin haila ta daina zuwa. Shin kin taɓa shiga kokwanto ki fara tunanin kina da ciki ko baki da ciki, amma baki da tabbaci saboda lokacin da ya kamata a ce hailan ki ya zo bai yi ba, balle har hailan ta ki zuwa har ki iya tabbatar da cewa ciki ne ko ba shi bane? A yau a cikin wannan bidiyon za mu tattauna alamomin ciki kafin haila ta daina zuwa waɗanda mata da yawa ba su sani ba. Alamomin da idan kika gane su a tattare da ke, akwai yiwuwar cewa kina da ciki tun kafin ma lokacin zuwan hailan naki yayi ta ƙi zuwa. To ki saurara da kyau, domin mata da yawa suna da ciki amma ba su san cewa ciki ne suke da shi ba. Dalili kawai shine lokacin da hailan su ya kamata ya zo bai yi ba, balle har hailan ya ƙi zuwa har su fara tunanin ko suna da ciki. So ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan fara lissafa mana waɗannan alamomi. Amma kafin nan, ku yi ƙoƙari ku yi like bidiyon nan, ku yi subscribing ma channel ɗina domin ci gaba da samun ilimin lafiya a sauƙaƙe. Sa'annan kuma ku yi sharing bidiyon nan da sauran 'yan uwanku mata domin su ma su gani su amfana. Alama na farko shine ciwon breast, wato ciwon mama. Za a samu maman mace ya zo yana mata ciwo ko kuma ya zo ya tauri fiye da yadda ta san shi a da. Wasu kuma za su zo suna jin wani yanayi wanda ba za ma su iya fassara ba a mamansu, amma su a jikinsu karan kansu su san cewa mamansu ya canza, ba haka yake da ba. Wani lokaci kuma za a samu maman ya zo yana nauyi, wato breast ɗin mace ya zo yana mata nauyi ba yanda ta saba jin shi a da ba. So duk da cewa wani lokaci kafin al'ada ya zo mace za ta iya samun irin wannan yanayin a mamanta. To ba wannan kaɗai ba, wannan yanayin still zai iya zama alaman ciki. So duk wacce ta fara jin irin wannan yanayin, akwai yiwuwar ta ɗauki ciki. Alama ta biyu, gajiya mai tsanani. Haka kawai ana zaune ƙalau, wani lokaci ko baki aikin komai ba sai ki dinga jin kin gaji. Aiki komai ƙanƙantar sa kika zaki ji kin gaji kamar an miki duka. Wannan ma alama ne da zai iya nuna cewa akwai yiwuwar kin ɗauki ciki. Alama na uku kuma, yawan bacci. Haka kawai ana zaune ƙalau, duk inda kika zauna sai ki dinga bacci ba dalili. Ke kanki ba za ma ki san kin yi baccin ba, sai an tashe ki zaki tunanin ya aka yi ne bacci, daga zama sai bacci. Kuma abin mamakin shine wasu within seconds bacci zai ɗauke su, cikin sakanni, ba ma sai an kai minti 1 ba, kawai bacci zai ɗauke, da sun zauna sai bacci. Shi ma wannan alama ne da zai iya nuna cewa akwai yiwuwar kin ɗauki ciki. Alama na huɗu da zai iya nuna cewa kin ɗauki ciki shine yawan amai ko yawan tashin zuciya. Ana zaune ƙalau ba tare da ciwo ba tare da komai ba, haka kawai sai ki dinga jin zuciyanki yana tashi, ko kuma kina jin kina so ki yi amai, ko kuma ma kina yin aman, abin da da ba haka kike yi ba. Wani lokaci wasu za su zo ko ƙanshin abinci ba su so, ba su iya withstanding ƙanshin abinci, nan da nan amai, komai suka ji amai. Shi ma wannan alama ne da zai iya nuna cewa akwai yiwuwar kin ɗauki ciki. Alama na biyar da zai iya nuna cewa kin ɗauki ciki shine zuwan jini. Wani lokaci jinin zai zo kwana 1 zuwa 2, shikenan kuma ba zai ƙara zuwa ba. Abin da ake kira implantation bleeding. Jinin yana zuwa ne ta sanadiyar maƙalewar ɗan da aka ƙera a jikin mahaifa. So mata da in suka samu irin wannan sukan ɗan shiga confusion, sukan ɗan shiga rikici na tunanin ko al'ada ce ko ba al'ada ba ce, ko kuma su tunanin ko dai wani abu ya faru da su ne ko ba su da lafiya. Amma wannan ma zai iya zama alama da ke nuna cewa kin ɗauki ciki. Alama na shida da zai iya nuna cewa kin ɗauki ciki shine yawan fitsari. Haka kawai ki zo kina fitsari fiye da kima, fiye da yadda kika saba yi a baya. Ana zaune ƙalau, nan da nan fitsari, nan da nan fitsari. Shi ma alama ne da zai iya nuna cewa akwai yiwuwar kin ɗauki ciki. Alama ta bakwai, canjin yanayi. Ana zaune ƙalau haka kawai ki dawo kina jin haushin mutane ba dalili, ko kina jin haushin mijinki ba dalili, ko kuma dai wasu mutane can daban, ko kuma ki zo kawai kina jin haushin wani yanayi ba dalili, ko kina jin farin ciki ba dalili, ko kuma haka kawai ki dawo baki da aiki sai kuka. Eh, wasu in suka samu ciki yanayin su yakan canja saboda canjin hormones ɗin da za su samu a jikinsu, sai sa suna yin wasu abubuwa da ba za ma a gane kansu ba. So in kika fara samun irin waɗannan yanayin ba tare da wani bayani ba tare da wani dalili ba, akwai yiwuwar kin ɗauki ciki. Alama ta takwas, ciwon ciki, amma ciwon cikin ba mai tsanani ba, ko kuma in ce ciwon mara ba mai tsanani sosai ba. Za ki ɗan ji maranki tana ɗan murɗa miki haka sama sama, ta yi ta bari, ta yi ta bari. Shi ma wannan zai iya zama alama da ke nuna miki cewa akwai yiwuwar kin ɗauki ciki. Alama na takwas, yawan kwaɗayi. Haka kawai ki zama kamar wata sabuwar mayya. Wannan kike so, wannan kike so, kina so ki ci wannan, kina so ki ci wannan, ba ki son wannan. Haka kawai ana zaune ƙalau ba tare da wani dalili ba. Alama ne da zai iya nuna cewa akwai yiwuwar kin ɗauki ciki amma baki sani ba. Alama na gaba, ƙaruwar jin ƙanshi. Kawai normally kin saba baki faye jin ƙanshin abubuwa da yawa irin sosai sosai ɗin nan ba. Sai ki zo kawai sense of smell ɗinki ya canja. Nan da nan kin ji ƙanshi, kina iya jin ƙanshi komi ƙanƙantar shi yana iya kuma takura miki. Alama ne shi ma da zai iya nuna cewa akwai yiwuwar kin ɗauki ciki. Alama na gaba, mace ta zo ta samu haka kawai ana zaune ƙalau ba wani dalili cikin ta ya zo ya ɗan kumbura, ko kuma ta zo tana number two mai ƙarfi. Idan na ce number two, Kashi nake nufi, ko kuma ta zo tana kashi mai ƙarfi. So idan kika samu wannan haka kawai ana zaune ƙalau, ba wai kin ci wani abu da zai isa kashin ki ya ƙarfi ko kuma kin ci wani abu zai isa ki ji cikin ki kamar ya ɗan kumbura, haka kawai ana zaune ƙalau hakan ya zo ya same ki, akwai yiwuwar ciki ne da. So abin da nake so mu fahimta shine duka waɗannan abubuwan da na lissafa, ba wai da kin ji ɗaya ko biyu daga cikin su yake nufin confirm confirm kina da ciki. A'a, alamomi ne da akwai wasu abubuwan da ba ciki ba za su iya sa mutum ya zo yana samun irin su. So in kika same su, shi yasa nake ce muku akwai yiwuwar, ba wai tabbas tabbas ba, akwai yiwuwar ciki ne da ke. Akwai abubuwa daban waɗanda ba ciki ba za su iya sa ki zo kina jin irin waɗannan alamomi. Kun ga kenan, kamar yadda na faɗa, akwai yiwuwar kin samu cikin ne, akwai kuma yiwuwar baki samu cikin ba. So idan ana so a san an samu cikin ko ba a samu, me ya kamata a yi? Sai a yi gwajin ciki, a yi awon ciki. Awon cikin nan ana iya yi da fitsari, sannan kuma ana iya yi da jini. Na fitsarin shine yafi sauƙi, kuma shine kowa zai iya yi a gida ya gani ko yana da ciki ko baya da ciki. To yanzu za mu yi magana kan lokacin da ya kamata ki gwajin ciki idan kina tunanin kin ɗauki ciki. Na farko dai, a shawarce an fi ba da shawarar mace ta yi gwajin ciki na fitsari idan lokacin da al'adan ta ya kamata ya zo ya yi, al'adan bai zo ba. So idan ba za ki iya jira har zuwa wannan lokacin ba, za ki iya yin gwajin ciki at least kwana 10 bayan ranar da kika yi ovulation. Idan ba za ki iya tantance ranar da kika yi ovulation ba, saboda ba kowa ne zai iya ganewa ba, sai ki yi ƙoƙari ki yi gwajin cikin kwana 10 daga ranar da other room activities ya faru. Za ki ƙirga kwana 10 daga ranar da aka yi wancan abu da kike suspecting cewa maybe ranar kika ɗauki ciki. Sai ƙirga kwana 10 daga ranar, a ranar na 10 sai ki iya yin awon ciki na fitsari. Idan kuma ba za ki yin wannan ba, za ki yin awon ciki na fitsari idan kika samu alamomi fiye da biyu daga cikin alamomin da muka lissafa, za ki iya yin awo. Abin da yasa aka sa waɗannan kwanakin, saboda in kika yi gwajin da wuri sosai, ba zai baki result ɗin da ake buƙata ba, zai baki result ɗin da a daidai ba. Ya yiwu kina da ciki, kin yi gwaji da wuri, amma sai ya baki negative, kin ga akwai ciki amma ya baki negative. So yana da muhimmanci a kiyaye. Idan kuma kika yi gwajin ya baki negative, still kika ci gaba da jin waɗannan alamomi, za ki iya bada kwana 3 bayan ranar da kika yi wannan gwajin. Bayan kwana 3 sai ki ƙara yin wannan gwajin. Idan kuma ma ba za ki iya wannan jiran ba da sauransu, sai ki je asibiti a zuƙi jininki, a miki gwajin jini. To ga abubuwan da ya kamata ki yi idan kika fara zargin cewa akwai yiwuwar kina da ciki. Abu na farko, ki guji shan magani anyhow. Ki guji shan magani ba tare da duba ki aka yi aka tabbatar da kina cin ko baki da cikin aka rubuta miki ba. Saboda me? Saboda akwai maganukan da in kika sha, na ɗaya za su iya sa ki rasa cikin ki, saboda za su iya zubar miki da ciki. Akwai maganukan da in kika sha za su iya hallaka bebin da kike ɗauke da shi, ki zo ki haifi bebin da ba daidai ba. Maybe kun saba ganin irin waɗannan yaran da ake haifa, ku ga ko a haifi yaro ba hannuwa, ko a haifi yaro ba hannuwa ba ƙafafa, ko a haifi yaro kan shi wani iri, ko dai wani abu dai, abin da muke kira congenital abnormalities. So za ki iya shan maganin da zai iya sa ki haifi yaro mai irin wannan. So kun ga in kika fara zargin kina da ciki, wani magani na asibiti ne, na Hausa ne, ko ma menene, ki tattara ki ajiye gefe, kar ki sha ba tare da an tabbatar kina da cikin ko baki da ba. In kuma aka tabbatar kina da cikin, kar ki taɓa shan magani ba tare da shawarar ma'aikatan lafiya ba, kuma ba tare da shawarar likitan da yake duba ki ba. Abu na gaba da ya kamata ki idan kika fara zargin cewa kina da ciki shine ki gwaji domin ki tabbata. Ki tabbatar eh akwai shi ko babu shi. So in kika tabbatar cewa akwai cikin, sai ki je asibiti ki faɗa, saboda akwai abubuwan da za a baki da za su taimaka ma wannan cikin naki ya girma yadda ake so, ya samu lafiya. Idan kuma ba cikin, sai ki je ki ci gaba da sha'anin rayuwanki. Abu na gaba da zaki shine sai ki kula da abincin da kike ci, ki dinga cin abinci mai kyau mai gina jiki, saboda yanzu zaki dinga cin abinci for mutum biyu ne. Inda kina ci for ke kaɗai, zaki dinga ci for ke da bebinki. Abu na gaba kuma shine ki dinga samun hutu yanda ya dace. So idan kun ji daɗin wannan bidiyon ko kuma kun ƙaru da wani abu ko da ɗaya ne a cikin wannan bidiyon, ku yi like bidiyon nan, ku yi subscribing ma channel ɗina, sannan ku yi sharing ma sauran mata su ma su gani su ji su amfana. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na na gaba.